So a ce duk trade guda ɗaya idan ka bude, za ka dinga risking 10% na kuɗin ka kenan. 10% na kuɗin ka za ka dinga risking $100 kenan, za ka dinga risking $100 kenan. Ma'ana idan kai losing trade guda 10, like kai trading guda 10 duka kai loss, baka making profit ba, so kai blowing wannan $1,000 ɗin ne kenan. So abin da nake nufi a nan, idan kana risk sosai a trading, hakan zai baka dama ka dinga samun profit mai yawa ko kuma kai loss mai yawa. Kun gane ba? Hakan zai baka dama ka dinga samun profit mai yawa ko kuma kai loss mai yawa. So kawai dai abin da ya kamata ka sani, like trading kasuwanci ne, trading kasuwanci ne, ba waje mane wanda maybe zaka zo zaka yi risking any amount na kuɗin ka da yake da shi, maybe ka risking 10% ko 20% ko 50% na kuɗin ka, wanda wannan zai baka dama kai making profit mai yawa. Idan ka tashi samun profit, zaka samu profit almost na kuɗin ka da yawa. Kun gane ba? So idan ka tashi losing kuma, za ka yi trade kaɗan, shikenan ka yi blow account haka. Bayan nan kuma maybe za ka yi trade din ya fita a ranka. So amma definitely a trade, maybe idan kana risking kuɗi kaɗan a trading, so hakan zai sa ka dinga samun riba kaɗan, and then kuma hakan zai sa ka ƙara ganin market, like ka fahimci market din sosai yanda ya kamata. So abin da ya kamata kawai ku sanya nan, ko nawa kake da shi a trading, kar ka dinga risking kuɗi sosai a trading account naka. Like ka dinga risking kuɗi kaɗan kana neman riba kaɗan. So in ka ce za ka yi risking kuɗi mai yawa kana neman riba mai yawa, definitely za ka iya samun wannan riba. So amma kuma idan ka tashi loss, za ka iya blowing account naka sharp sharp. So sai number three shine risk and reward ratio. So shi ma risk and reward ratio yana part of risk management ne. Idan muka duba da kanan kamar da ke ni, za ku ga an ce how much money you potential reward and return is every dollar you risk. Ma'ana nawa ne za ka dinga tunanin cewa za ka samu riba ko kuma za ka yi loss a duk wani kuɗin ka da kai risk a trade. So bari ƙara muku bayani inda ku fahimta. Idan muka duba daga nan, wannan shi the best risk to reward ratio da ya kamata a ce kowane trader ya dinga amfani da shi. Kar ka dinga amfani da risk to reward ratio more than wa'annan guda ukun da zan nuna maka a yanzu, idan dai kana so ka dinga jin daɗi a trade naka. Number one, kamar yadda kuke ne, za ku ga shine 1 ratio 1, and then number two 1 ratio 2, and then number three 1 ratio 3. So bari muku bayani duka yanda ku fahimta. Let's say wannan wanda aka ce 1 ratio 1, maybe a ce idan ka yi risking $1 kana neman dala 1 kenan. Maybe ka yi risking dala 1 kana neman dala 1 kenan. So wannan kuma 1 ratio 2 shi kuma maybe a ce ka yi risking $1, so kana neman dala 2. Let's say ka yi risking $1 a trade, so amma kana neman dala 2. Shi kuma wannan 1 ratio 3 ɗin nan, maybe ka yi risking $1, so kana neman dala 3. Ka gane ba? So wannan shine the best risk reward ratio da ya kamata a ce kowane trader ya dinga amfani da shi. So for example, yanzu kamar da kuke daga nan, yanzu a ce yau da safe na tashi ina son yi trading. So kuma na yi deciding asset din da zan yi trading, like zan yi trading forex ne, zan yi trading GBP USD kamar yadda kuke gani. So zan je market din, zan je zan yi analyzing kamar yadda kuke gani. In muka duba market din a yau ga baki ɗaya ta tafi uptrend ne kamar yadda kuke gani. Gashi nan tana creating higher low, higher high. Kun gane ba? Market din ta tafi uptrend ne. So yanzu aka a ce na yi analyzing, bayan na maybe na gama analyzing chart din da komai. So a nan wannan ne abin da market nan take nuna min, like ta nuna min nan market na ta koma downtrend ne saboda nan ta yi CHoCH. Kun gane ba? Ta yi change of character. So let's say a nan yanzu ni ina so na buɗe position a nan. So abin da zan yi next a nan shine nan zan yi short kenan, ma'ana a nan market za ta koma downtrend kenan. So zan duba na ga nawa zan yi risky, nawa zan yi risky. Kun gane ba? So ma'ana a ce zan yi amfani da 1 ratio 2 to 1 ratio 2. For example haka ina neman 40 pip, ko kuma sorry, ina neman nan ina neman pip da yawa ne. Kun gane? Let's say ina neman 100 pip for example kenan, ina baku misali. Let's say a wannan trade ina neman 100 pip, zan yi risking 50 pip kenan. Kun gane ba? Ma'ana ku duba da kanan za ku an ce 50, don kuma an ce 100. So abin da nake nufi a nan wajen, nan na yi risking 50 pip, ina neman 100 pip. Let's say a ce na yi risking, a ce ina amfani da pip na $1 ne haka per pip. So a ce nan na yi risking $50, so ina neman $100 profit. Kun gane ba? Na yi risking $50, ina neman $100 profit. So kaga wannan risk din yayi. Ma'ana idan ka tashi trade guda ɗaya yanzu ne wannan trade din, idan a ce wannan trade din ma ya kowa na yi losing, kakin na yi losing dala 50 kenan. So maybe wani trade din na gaba idan na tashi ne, let's say kuma ne making profit. So idan na yi making profit, maybe na samu dala 100. Kakin dala 100 nan da na samu, na mayar da loss ina da ne kuma da profit din dala 50. So wannan shine abin da zaka dinga fahimta idan kana amfani da risk to reward mai kyau. So kamar yadda kuke da kanan, a shi na amfani da wannan risk to reward nan, ina neman targeting market din na ta wannan ne, inda market din ta canza daga up trend ta neman ta down trend. A shi already ta yi CHoCH, change of character. So abin da za a yi nan wajen kawai sai market din maybe ta tafi based on analysis na wata ne. So na yi making profit. Kun gane ba? Gashi ta ga target nawa. So a nan wajen let's say na yi risking $50, na yi risking $50, so na nema $100. Ma'ana na yi risking 50 pip, na nema 100 pip. Is depend da pip din da kake amfani da shi. Idan kana amfani da one standard lot ne, Lot size kenan, maybe the pip $10. So za ka lissafa 10 $10 times 100 is depend. So duka na muku bayani akan lot da kuma pip, za ku iya duba previous video namu, so za ku kalla. So wannan shine abin da zaka dinga fahimta idan kana amfani da risk to reward ratio mai kyau. So wannan shine abin da nake nufi, shine abin da ake cewa mai risk to reward. So wannan risk to reward nan guda uku nan, so ya kamata kai selecting guda ɗaya a ciki wanda shi zaka dinga amfani. Za ku ga akwai 1 ratio 1, maybe ka riskin $1 kana neman $1, ko kuma 1 ratio 2, ka riskin $1 kana neman $2, ko kuma 1 ratio 3, ka riskin $1 kana neman $3. So wannan shine the best risk to reward da ya kamata a ce kowane trader ya dinga amfani da shi based on strategy naka. So maybe akwai trader da za ga yana amfani da 1 to 10 risk to reward, ma'ana mutum ya risk let's say dala 1 yana neman dala 10. So it's depend, kowa da kalar strategy na shi. So amma as a beginner kai, wannan shine risk to reward da ya kamata ka dinga amfani da shi a cikin guda uku nan. Maybe ka dinga amfani da 1/2 risk to reward. Maybe ka yi riskin dala 5 a trade naka, kana neman dala 10, ya ishe ka. So normal trading, kamar yadda na gaya muku, waje ne wanda like kasuwanci ne, ka ɗauka trading like a business, ka ɗauke shi waje maybe za ka shiga kai kuɗi one time. So definitely a trading za ka yi making millions of dollar. So amma based on inda ka tsara strategy naka da kuma based on inda kake trade din. So amma abin da ya kamata kawai ka sani, trading business ne, ba waje mane da za ka shiga kai kuɗi one time. At least maybe kafin kai kuɗi ma a trading za ka ɗauka long time before kai kuɗi, before kai understanding market, ka gane complete, ka gane strategy naka da duk wani abu da ya kamata. So amma abin da ya kamata ku sani, risk management shine key din da zai taimaka maka a trading. Risk management shine key din da zai taimaka maka a trading. Like ko me ka iya a trading, ko me ka iya, ka iya technical, ka iya fundamental duka, amma baka iya risk management ba, like kinan baka da trading psychology mai kyau, so definitely ba za ka ringa jin daɗin trade ba. Sometimes ma za ka dinga shiga trade din, like ba za ka dinga jin daɗi ba kawai. So trading risk management shine trading, shine key din da zai taimaka maka a trading. Ko me ka iya a trading, idan dai ba za ka tsaya ka dinga risk reward mai kyau ba, so za ka dinga loss a wannan market din. So wannan su ne three factors da ya kamata ka iya idan kana so ka kware a risk management. Guda uku nan kamar yadda ke ne: risk capital, risk per trade, and then kuma risk reward ratio. So duka na muku bayanin su, na san maybe kun yi understanding abin da nake ga muku. So ka manta, idan yanzu ka fara ziyarta wannan channel, ka danna mu subscribe, sannan ka danna mu like a wannan bidiyon. A wannan channel ina guiding mutane akan different ways da ake making money online, like trading, investing, web 3.0 da kuma side hustle, like hanyoyin da aka dinga making like passive income a online. So kuma ta ku danna mu subscribe, sai ma da next video. Irin.